Almajiran Annabi suna ci a tare. Da Allah, an tashi a lahira, in sabon Annabi suka tashi, da wa za a tashi? Ba almajirin Shehu, maganar Shehu Tijani ya yi gaskiya ko bai yi ba? Shehu Aliyu Harazimi ya ce, bari in tsaya in karanta musu. Ya ce, ai mun tashi ranar lahira, ku za ku wajen shehin ku ne, ni in wajen shehi na. Sabai su tafi wurin Annabi, ya ce ni ko wurin Shehu Tijani zan je. To haka haka yake, kaga magana Annabi ya fito. To sai maulanmu Shehu Tijani yana Fas, ya yi sallar la'asar, sai Shehu Tijani ya waigo ya ce, oh, wancan muri, wancan almajirin namu ɗan karambani, an ba shi sako kar ya karanta a ko'ina ya je, ya yi karambani ya karanta a gaban waɗanda ba nan aka ce ba. Ga sai ya mutu da ran shi, an rufe shi, ba za a karɓi ran shi ba, yana kabari sai ya kwana 7. Haka Shehu Tijjani ya faɗa. Shehu Aliyu Harazimi sai da ya kwana 7 sannan aka karɓi ran shi. Wannan in ka duba cikin tarihi, akwai wani sahabin Annabi ya taɓa rasuwa, sai da ya kwana 7 aka karɓi ran shi. Duba cikin Nuzhatul Majalis za ka wannan. Duk abin da Allah ya yi ma Annabi, ya yi ma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Annabi na cewa, kuntu nabiyyan mursalan wa Adam bainal ma'i wa dini wala al'arsha wala samawati saɓi wala ardi saɓi. Yace la wala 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 wala. Ran nan sai Shehu Tijani ya ce, kuntu waliyan arifan bi wilayati, na zama wali kuma na san ni wali ne. Adam bainal ma'i wa dini, Adam yana tsakanin ruwa da laka, ba saman bakwai, ba ƙasan bakwai, ba al'arashi, ba kursiyu. Yace babu, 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 har babu ta zo ta zama akwai ta, nike waliyina. To ai dole ka yadda. Shehu Tijani radiyallahu anhu yana cewa, man arafani faliyarifuni ana wahadi. In za ka sani, ka sani ni kadai, ka sani ni kadai. Ai yana faɗa, yana cewa, dufi'tu min al-hadrati, dufi'tu min al-hadrati, ni fa an tukuɗo ni daga halara kamar amai. Fasara awwali ahiri, fasara ahiri awwali, fasirtu huwa min haisu la min haisu huwa, fasirtu ana min haisu la haisu ana. Ni daga halara na zo, an tunkuɗo ne tunkuɗa guda ɗaya. Radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa annabi amin. Aliyu Harazimi ya wuce, sai Allah ya bashi wani halifa, ana kiran Shehu Aliyu Tamasini. Shehu Aliyu Tamasini, da Shehu Tijani ya dawo gida, sai ya je kasuwa ya sai wasu bayi kuyangai guda biyu, ya yanta su, ya aure su. Shine a cikinsu ɗaya ta haifi Muhammadu Kabiru, ɗaya ta haifi Muhammadu Habibu. Su ne ‘'ya'yan Shehu Tijani, ‘'ya'ya biyu ya haifa, ya yanta su. To da ya dawo gida, yana na a gida, Aliyu Tamasini ya zo. Aliyu Tamasini sai ya hau kujera Shehu Aliyu Harazimi, shine halifa. Suna nan akan haka, suna nan akan haka, har Shehu Tijjani ya bar ma Shehu Aliyu Tamasini wasiti, ya ce, Aliyu Tamasini, in tafiya ta yi tafiya, wata rana za a zo, yaran nan na za su zo su ce za su bar Fas, kar ka bar su, kuma za su ce za su cire ne su mai da shi can Jazair, kar ka bar su. Sai wata rana sarkin Fas, Maulaya Suleimanu ake kiran shi, shi ma sharifi ne. Sai ya tambayi shi, sai ya ji labari wata rana ana masallaci, sai wani mutum ya yadda jakan shi, jakan kuɗi, sai wani ya tsinta. Sai da ya ce, da Allah jama'a, wa ya tsinci aljanna in ban da Allah? Sai Shehu Tijjani aljanna tabbas. Sai aka je aka yi ma sarkin garin gulma, ga wannan ya zo yana halatta cewa wai an tsinci kuɗi, ya ce wanda ya tsinta ɗin, wanda ya bada kuɗin ɗan aljanna ne, ba wanda ya san ɗan aljanna. Malamai fa suka yi wannan, malamai suka yi wannan. Sai Shehu Tijjani, sarkin garin ya kira shi, ya ce a zo gidan shi a yi taro. Sai ya ce, to ku malamai ku faɗi hujjan ku, kai kuma Shehu Tijjani ka faɗi naka. Sai Shehu Tijjani ya ce to su fara faɗan nasu. Sai suka ce, ai ba wanda ya san ɗan aljanna sai Allah. Sai Shehu Tijjani shi, a'a, ai Allah ya faɗi ɗan aljanna tun a nan duniya. Sai ya ce a ina?
Sai ya ce, ina wanda suka tsinta? Aka ce gashi. Ina wanda ya yi?